أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi na faɗin duniya waɗanda suke bibiyan mu a wannan feji mai albarka, kamar yadda ba abu ba ne wanda ke ɓuya gare ku baki ɗaya, akwai ginin masallaci na Markazin Tauhid daga nan garin Kano, wanda ‘yan uwa ku ne kuke wannan ginin cikin ikon Allah tun daga farko da fitar da foundation da kuma ɗago gini na masallaci, ku ne kuke wannan aiki. ‘Yan uwa, kwana biyu za ku ga ba ma zuwa mu haska yanda aiki ke gudana. Dalili shine aiki ya tsaya saboda gaɓar da muke ta aiki shine shigo da ƙasa da za a yi. Akwai ciko da ake yi na gidan liman, wanda wannan cikon sai mun shigo da ƙasa daga waje, to kuma hanyar saboda ruwan sama hanyar ta toshe. Shi yasa muka yi haƙuri muka dakata da aikin saboda sai mun cike za a yi DBC, sa'annan kuma a ɗago gini. Yasa za ku ga hanyar duk yanda take. To shi yasa za ku ga wato ba mu hasko ba saboda ruwa da aka samu, saboda motar babba ce kuma ba za ta iya shigowa ba, za ta maƙale. Amma cikin ikon Allah mun ga yanzu ruwa ya taƙaita, da haka za mu ɗora daga inda muka tsaya, kuma ku ne kuke taimakawa. Wannan shine Markazin Tauhid, ƴan uwa, wanda dai kuka ga ana gini gini yana tafiya. Allah ka gina mana gida a cikin aljanna ya Ubangiji. Allah, duk wanda ya sa taransa ko ya sa sisinsa, Allah ka gina masa gida cikin aljanna. Allah, duk wanda ya taimaki addininka, Allah kai ma ka taimake shi cikin rayuwarsa da iyalansa da addininsa. Haka gobe alƙiyama Allah kai masa sakayya da gidan aljanna. Wannan yana daga cikin bululluka namu, wannan ma bulo ɗinmu ne, wannan ma bulo ɗinmu ne ƴan uwa. Haka a can gefe ma akwai wani bulo. Abin da muka fara yi shine, gashi zan shiga cikin masallaci na nuna muku ƴan uwa. Akwai fila-fila wacce da muka fara yi, za ku ga cewa ƙarama ce, wannan cikin masallaci kenan. To an rushe wannan fila ɗin saboda a yi abu mai ƙarko, wanda ko bayan ba ranmu waɗansu za su zo su amfana, su gudanar da ibadu da ake yi a wannan waje. Shi yasa ko bayan ba ranmu a yi mai ƙarko. Shi yasa za ku ga nan rami ne, wannan babbar fila za a yi saboda za a ɗora bene. Akwai labiri a sama, akwai ajujuwa a sama. To in ba a kyautata ƙasan ba, to ginin zai ringa ƙasa. Kaga wannan ma fila ce ita ma. Za ku ga akwai da ƙananun filoli ne, amma za ku ga an rushe an yi tafka-tafka, ga su guda huɗu, saboda ginin da zai ɗauka na sama. Gashi wannan ma fila ce an yi haka, gashi wannan ma fila ce, za ku gansu guda huɗu kenan, za ku gansu guda huɗu. Wannan cikin masallaci kenan na Markazut Tauhid, saboda a yi mai ƙarko a amfana, na baya su zo su amfana, sadaka jariya ce ta gudana. Shi yasa ƴan uwa dai ku ci gaba da taimakawa yanda kuka saba. Za ku gani haka saboda dakatar da aiki da aka yi, kamar yadda ne muku bayani, akwai gidan liman inda za mu ciko sannan mu ci gaba da aiki. Ba zai yiwu kuma ba a gama ciko ba a ci gaba da aiki, shi yasa aiki ya dakata har ruwa ya ɗauke. Da haka ƴan uwa muna da buƙatar kuɗi, muna da buƙatar kuɗi. Wannan ma bulo ɗinmu ne, wannan ma bulo ɗinmu ne. Akwai ɗan uwa Malam Yusuf daga Faransa, shi ya ba mu bulo guda 1000, inci 6 kenan. Wannan shine sauran bulo ɗin. Da haka gashi muna da bulo.
Wannan ma bulo ɗinmu ne. Ga kuma gidan da muke ɗagowa yanzu. Shine to za mu ciki sa'annan mu ci gaba. Muna da yashi, duk da yake yashin namu ba yawa, muna da dutse shi ma. Da haka ƴan uwa, abin da muke buƙata, kuɗi muke da buƙata. Yanda kuka saba taimakawa, Allah ya taimake ku. Yanzu haka akwai mota da za ta kawo ƙasa, mun mata magana. Mun yi wa mota magana ta kawo ƙasa wanda za mu cike, sannan a DBC, sa'annan kuma a ci gaba da gini. Da haka ƴan uwa, kuɗi ake da buƙata. Yi ƙoƙari ka sa dan ka amfana da abun gobe alƙiyama. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Likulli mar'in minhum yawma idhin sha'anin yughni. Allah ya amfanar da kai. Nan dutse ne, muna da ragowar dutse da yashi. Kun ga yashin nan, wannan yashin mu ne, wannan ma dutsen mu ne, wannan ma wani yashin ne. Amma na tabbata muna da buƙata. Wannan bulo ɗin ne dai, to mun zo mun gan shi a nan, amma ba mu san muna da bulo a nan ba. Ta yi wani bawan Allah shi ya kawo mana taimako, Allahu a'lam. Amma dai yanzu da muka zo mun ga bulo a nan, ba mu san ko na waye ba, ko shauran namu ne mota ta kawo, ko na wani ne ya zo nan ya ajiye, Allahu a'lam. Da haka ƴan uwa, muna da buƙatar kuɗi. Allah ya taimake ku, Allah ya muku jagora. Allah duk wanda ya sanya taransa, Allah ka gina masa gida a cikin aljanna. Ga account number nan za ku gani, na sa account number, zan ƙara sawa. Ƴan uwa ku taimaka, Allah ya taimake ku, Allah ya muku jagora. Ga account number nan zan sa, gashi nan 0032184451. Zaka ga banki shine Unity Bank. Unity Bank, an gane? Unity Bank. Suna kuma zaka ga Rabi'u Sani, Rabi'u Sani, Rabi'u Sani. Da haka ƴan uwa ku ci gaba da taimakawa kamar yadda kuka saba. Allah ya muku jagora, Allah ya taimake ku. Ga account number nan, ga account number nan ƴan uwa, 0032184451, Unity Bank, Sani Rabi'u. Name kenan Sani Rabi'u. Da haka ƴan uwa za mu ci gaba da aikin gini, ana da buƙatar kuɗi. Yi ƙoƙari ka taimaka, sadaka jariya. Duk wanda ya yi sallah cikin masallacin nan, wallahi in kai dan Allah kana da lada. In ka tsarkake niyya ka taimaka, Allah zai gina ma gida a cikin aljanna. Haka manzon Allah ya faɗi, as-sadiqul masduq, cikin hadisi yace: man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina wa Allah masallaci, shi kuma Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Yi ƙoƙari Allah ya gina ma. Ranar da dukiyarka ba za ta yi ma amfani ba sai aikin da ka yi wa Allah na ginin masallaci ko na makaranta, aka karantar da addinin Allah, aka karantar da 'ya'yan al'umma, aka karantar da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka bauta wa Allah a bisa sunnan manzon Allah, ibada tatacciya, ibada tsarkakakkiya wacce ta gina akan tauhidi da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 'Yan uwa ku taimaka, ku taimaka. Duk wannan yana daga cikin filinmu, kuma insha Allahu za mu zo, za mu zo insha Allahu, za mu yi ajujuwa a nan in Allah ya yarda. Insha Allahu wannan markazu tauhid, in Allah ya so kuma ya yarda, sai ta tace ɗalibai waɗanda za su watsu a duniya, a ƙasashe, su gina sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su tsaye da tauhidi. Allah ka ga abin da ke cikin zuciyarmu, Allah ka taimaka mana bisa niyyarmu ya Ubangiji. Allah ka fi mu sani, ba za mu faɗa abin da za mu yi ba.
Amma Allah, kai ka san burinmu, ka san abin da ke cikin zuciyarmu. Allah, kai mana jagora, ka taimake mu akan niyyarmu. In Allah ya yarda, Markazin Tauhid sai ya zamanto abin alfahari a duniyar musulunci. Insha Allahu Markazin Tauhid sai ya zamanto abin alfahari a dukkanin ƙasashen duniya. In Allah ya yarda, Markazin Tauhid sai ya kasance maɓuɓɓuga, cibiya, asali na tsaye da tauhidin da Annabi Muhammad sallama ya zo da shi daga gurin Rabbul Izzati, insha Allahu. ‘Yan uwa, hakan ba zai samu ba sai da taimakonka, sai da taimakona, sai da taimakonki, sai da taimakonku ‘yan uwa. Da haka ku taimaka, ku sa hannu addinin Allah ya ginu. Allah maɗaukacin sarki mu kuma ya ba mu tsarkin niyya, ya azurta mu da ikhlasi, ya sa mu yi dan shi. Allah maɗaukacin sarki, ka cire rabon shedan cikin tafiyan mu. Allah ka bawa shedan dama a kanmu. Allah ka shige mana gaba. Da haka ‘yan uwa, ga account number nan, wannan Markazut Tauhid kenan, Markazut Tauhid kenan. Ga account number zan ƙara maimaitawa: 0032184451, Unity Bank, suna zaka ga Rabi'u Sani. Haka waɗanda suke waje, ban sani ba, duk da cewa account na CD, ‘yan uwa waɗanda suke ƙasashen waje ku motsa, account na CD baya motsi ‘yan uwa, dole sai kun sa hannu. Wallahi abin da zaka turo ɗan kaɗan, in aka juya shi a naira, zaka ga kaiwa Allah aiki, zaka ga ka samu lada wanda da za a haska ma ladan da ka samu, da ka so rayuwarka ta ƙare a wannan aikin. Shi yasa ka kai ƙasa a gwiwa, kana da buƙata, ita tawassali da ginin ɗakin Allah. Allah yana jinka, ya san yanayin da kake ciki, Allah shi ma zai taimaka ma. ‘Yan uwa, ku taimaka, ku taimaka wa addinin Allah. Wannan shine kawai hanyar da za mu nuna muku ku samu aljanna. Ba ku gina wani ba, ba ku gina wani ƙato ba, ba ku yi wa wani hidima ba, a'a, ku yi wa addinin Allah hidima, ku samu aljanna a hanyar Allah. Shine abin da za mu iya nuna muku kadai, wanda ba wannan ba, ba abin da za mu iya nuna muku. Shi yasa ‘yan uwa, kar ku yi ƙasa a gwiwa, ku taimaka, Allah ya taimake ku. Ku taimaka, Allah ya taimake ku. Ga Malam Kaki su can, kila zai ɗan yi wani bayani. Na ga yana ɗago hannu, yana cikin masallaci na Markazut Tauhid yanzu, gashi nan, kila zai ɗan yi wani bayani, daga nan kuma sai mu tafi. Shi yasa wannan fa duk filin mu ne ƴan uwa, wannan duk filin mu ne. Za mu zo mu gina ajujuwa a nan ƴan uwa, a karantar da 'ya'yan al'umma, a samu zaƙaƙurai mahaddata Alƙur'ani, a samu zaƙaƙurai mahaddata sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan ma ragowar dutsen mu ne ƴan uwa. Yanzu kawai kuɗi muke da buƙata wanda za a ƙaro duwatsu da yashi da bulo, sai inda aiki ya tsaya. Ƴan uwa, kada ku yi ƙasa a gwiwa, insha Allahu muka fara haka ba za mu tsaya ba sai mun kai wata gaba wacce kowa zai yi sha'awa in ya kalla, in Allah ya yarda. Allah ya ba ku ikon taimaka. Malam Kaki su, bai zaka ce?
Yan uwa, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kusan yan uwa za su ga an ɗan samu tsaiko na kasancewar wannan gini kwana biyu ba mu waiwaye shi ba. Babban abin da ya sa yanayi ne na damuna. Yanayi na damuna inda za a ɗauko kayan su taho su shigo nan. Idan ana ruwa ana ɗan samun matsala wajen motoci ne manya suke shigowa, irin hoho ɗin nan, sukan kame suka kamu yanda ba za su iya fita ba. To yanzu alhamdulillah, yanzu waje ruwa ya ɗan ja baya, waje ya dawo yanda yake. Alhamdulillah, idan kuka ga za ku ga gine-gine mutane ma gashi nan sun fara gine-gine, an fara abubuwa wanda muna sa ran in Allah ya yarda, yanda muke sa rai zuwa nan gaba shekara mai zuwa wannan waje ya gama zama abin nan. Kuma mu ma muna sa ran a ce mun tare a wannan Markazin Tauhid. To ƴan uwa, kamar yadda kuka gani, duk da haka ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, tunda ba mu iya shigo da kaya an yi DBC ɗin wancan gidan malami ba, ba a yi wannan ba, sai muka ga cewa babban abin da ya kamata mu yi, sai muka yi wannan aikin. Wannan aikin, kamar yadda na ga Malam Alkanawi ya yi muku bayani, shine an samu wani ɗan kuskure ne. Wato injiniya da ya zo sai ya ga waɗannan filolin ya kamata a ce an yi musu basket a ƙasa. Akwai wani abu da ake ce masa basket. Sabida wajen nan masallacin nan yana da girma. Sannan kuma yanda muka tsara abubuwan da za su hau kan masallacin suna da matuƙar yawa. Kun san mun gaya muku akwai library, Akwai ofis a sama, akwai ɗakuna na taro, akwai azuzuwa. To kaga waɗannan suna da matuƙar amfanin a ce an inganta wajen, saboda baka san yawan al'ummar da za su hau sama a dinga gabatar da program ba. To ko me za ka yi ka inganta shi. Shi yasa sai injiniya ya ce an yi basket, aka tsaya ana tantama, da aka haƙa sai gashi ba a yi basket ba lokacin da aka sa. To basket ɗin nan shi yake ba da dama, saboda waɗannan fulolin guda huɗu, yanda masana suka ce su ne za su ɗau nauyin da masallacin zai ɗauka. Waɗannan na gefen nan da kuka gani ga su mun yi su da yawa wajen guda 20. To su kuma supporting za su yi, amma waɗanda za su fi ɗaukan nauyi na tsakiyar nan. To suna buƙatar a ƙara musu kauri, sannan kuma a yi musu basket, inda idan aka sa basket a ƙasa to ba za ta yi ƙasa ba, amma in ba a yi basket ba to za ta dinga yin ƙasa a hankali a hankali. To wannan shi yasa shi kansa wannan aikin ya ja mana kuɗi da yawa, dan abu ne an riga an yi shi sai da aka haƙe shi, aka fitar da rodin, aka abin nan. To alhamdulillah dai tunda an yi, yanzu abin da ya rage mana rodin ma injiniya cewa sai mun canja shi. Maimakon mun sa rodi lamba 12, to yanzu ya ce sai mun sa lamba 16, wanda yake babba mai kauri, wanda ya fi wannan kauri, saboda abin ya inganta ya yi kyau. To alhamdulillah mun gode Allah kuma.
Amma mala abin da ban sani ba.
Na?
Rodin na cikin nan za a cire kenan?
A'a, rodin na nan din.
Okay, na nan.
Cire shi.
Okay.
Da aka cire shi an fito da shi. Saboda haka za a ƙara masa wani rodi mai kauri. Waɗannan irin waɗannan sun yi siranta. Wannan lamba 12 ne. Waɗanda ake so za a sa a nan wajen lamba 16 za a sa. Wanda za a sa su su yi kauri, sannan kuma zai yi faɗi sama da wancan. Sannan kuma a yi basket. Saboda haka wannan aikin ba ƙaramin saving ɗinmu ba ne, saboda inda a ce an riga an yi aikin aka ce a tara, abin ba zai yi ba.
Gaskiya ne.
Wallahi alhamdulillah, kuma duk waɗannan addu'a ce da kuma yanda al'amuran aikin Allah yake kawo taimako, Yanda mutane suke taimakawa, kuma waɗanda ake tafiyar da aikin akwai ikhlasi a ciki, shi yasa Allah subhanahu wataala yake kawo mana taimako.
Wallahi. Allah ya sa mu dace.
Muna neman Allah ya ba mu ikhlasi, Allah ya azurta mu da ikhlasi wajen gudanar da waɗannan al'amura.
Amin, Allah ya mana haka. Amin. Amin malam.
Yan uwa, babban abin da yanzu muke buƙata, yanzu mun yi magana da abin da tunda wajen zai iya shigowa, dama dalilin zuwa mu kenan, za a kawo Ƙasa tifa biyu wacce za mu ƙarasa wannan wajen.
ƙasa.
Kun san mun ya ci ƙasa sosai.
Eh, nan kenan.
Kwanaki mun zo mun haska yanda aka dinga sa ƙasa, aka dinga sa ƙasa.
Eh, gashi can.
To alhamdulillah, wannan damunar da aka yi, ƙasar muna ganin sanda muka siye ta ma ta yi yawa, amma cikin ikon Allah sai gashi ƙasar ta yi ƙasa. Yanzu tana ma buƙatar wata, sai mun ƙara wajen tifa biyu. Abin da yasa kuma ta yi ƙasa, saboda damuna ta yi mana aikin da ya kamata a ce sai mun yi shi.
Ruwa ya dake ta.
To dama daɗin abin idan kai ciko da damuna, to insha Allah ko nan gaba ba za ka yi da na sani ba. To ƴan uwa, in Allah ya yarda za a kawo ƙasar nan an jima ko gobe.
Gaskiya ne.
Idan aka kawo zuwa jibi, in Allah ya yarda, muke sa ran za mu fara wannan DBC ɗin nan.
Allah.
Dan wajen yana buƙatar kai masa DBC, kamar yadda in kuka lura nan wajen da aka haka wannan, ba ku ga leda ba? Wannan ledar da kuka gani, wajen nan yana da damshi. To wannan ledar da kuka gani, an sa mata, an yi ta ne dan sabida danshi kada ya taso. To duk lokacin da kai haka za ka ga to garin gidanka ba za ka dinga samu yana samun danshi ba. To wannan yana daga cikin abin da muka sa ƙoƙarin cewa shi ma wannan gidan mu yi masa DBC. Lokacin da za yi masa DBC sai mun shimfiɗa masa leda a ƙasa. Idan muka shimfiɗa leda a ƙasa, sannan a zo a yi masa DBC nan, sannan kuma a zo a ci gaba da aiki. Already muna da bulanda zai kai aikin nan na gidan malami ɗin nan, ya kai shi gaba ɗaya. Muna da bulo ga Har ya wuce linta, har ya wuce linta.
Har linta, a linta malam ko?
Bulan da muke da shi, muna da shi har zai wuce linta in Allah ya yarda. Saboda haka wannan abin da kawai muke buƙata yanzu siminti. Saboda haka idan akwai ƴan uwa waɗanda za su iya taimaka da siminti, wallahi muna buƙata.
Allahu akbar.
Kayan aiki kenan. Siminti yanzu muna buƙata.
Malam Arma ya ce, na ji Malam Arma kana cewa eh mun yi da kai, gaskiya ne, za ka zo mu kawo ka masallaci Markazu Tauhid. Insha Allah yanzu in muka gama za mu yi da malam. Za mu yi magana da malam, za mu je mu ɗauko ka mu kawo ka ka ga Markazu Tauhid. Sa'an nan kuma amma fa ka shirya fa. Eh, ɗalibi na ne malam, ɗalibi na ne.
Tun a gwani ɗan zarga ka shirya dan kana da kuɗi, wallahi Allah za ka yi wa aiki.
Ba matsala, ba matsala.
Eh, Amfanin abin da za mu nuna ma kenan. Eh, kuɗin nan su za ka fito ka zo ka gina wa Allah ɗaki.
Saboda haka Yan uwa, wannan shine abubuwan da yasa muka zo.
Eh, insha Allah. Shi yasa dai a taimaka malam. Na'am.
Kuma Allah ya yarda abin nan. Kuma 'yan uwa, mu ne muku albishir. Idan Allah ya yarda za mu zo mu program na musamman. Za akawun zai fito da sunan Markazin Tauhid.
Insha Allah malam.
Eh, da sunan Markazin Tauhid. Saboda wannan akawun din mun ga an samu wani ɗan ɓata gari kwanaki.
Nan yana yawo yana sa gaskiya ne.
Yana yawo yana sa wani akawun. Yana ƙoƙarin ya damfari al'umma ya ce mu ne bayan ba mu bane.
Gaskiya ne.
Saboda haka mun yi ƙoƙarin mu bi shi, to ya zama na muka ƙyale shi, Allah ya shirye shi.
Eh, a dai ƙyale shi, Allah ya shirye shi. Eh, Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya gane.
Saboda gujewa wannan din da kuma wasu abubuwa dan mutane su fi samun ma nutsuwa, insha Allahu za mu sanya akawun mai suna Markazin Tauhid. Kun san kafin ka sanya sai ka yi rijista, ka yi kaza, ka yi kaza. Already yan uwa, wallahi Markazin Tauhid an game mata rijista, kuma insha Allahu babu inda Markazin Tauhid ba ta shiga ba bi iznillahi ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To Allah ya saka da alkhairi 'yan uwa, gashi dai ku ci gaba da taimakawa, Allah ya taimake ku. Wannan shine Markazin Tauhid, dan haka yanzu za mu koma. Dama mun zo ne mu haska dan mu ci gaba da aiki inda muka tsaya. Allah ya ba ku ikon taimakawa, Allah ya jagoranci. Ni ne nake cewa subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ina ganin dama abin da muka zo yi kenan dan mu nuna wa al'umma irin aikin da suke wa Allah, kuma gashi kun gani. Da haka ku ci gaba da taimakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.